يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da gabatar da nasihohi da muhadarori da faɗakarwa da jan hankali wadda wannan babban cibiya ta Markazul Huffaz take shiryawa duk shekara. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, kuma Allah mai girma da buwaya kada ya gajishe su, ya datar da su akan wannan aiki da suka ɗauko. Sannan kuma muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu amfana da wannan shirye-shirye da kuma tsare-tsaren da ake gabatar mana a wannan cibiya. Kamar yadda malam ya gabatar, asali wadda aka shirya zai gabatar da wannan muhadara ba shi da ƙoshin lafiya. Don haka na jin bai fi awa 1.5 ko 2 da suka gabata ba, malam ya same ni akan ga halin da ake ciki, saboda haka yana son a zo a gabatar da abin da ya sawwaka. Ya sa na ga malam ya yi hikima bai ma faɗi wani maudu'i ba wadda za a yi. Don haka da farko ina ba da hanzari, abubuwan da za a ji, to za a ji su ne a gurguje kuma a taƙaice ƙwarai. Duk abin da aka ji na takasiri ko kuma kasawa a ciki, dama mahallin a yi hakan ne. Sannan kuma ya zo ya kacibis da ƙarancin lokaci da ƙarancin shiri. Saboda haka 'yan uwa sai su yi haƙuri a kai. Ga 'yan uwa nan a tare da mu ko da yaushe za su iya tada inda aka gaza da kuma inda aka kasa. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da harasanmu ya kuma ba mu ikon fahimtar daidai da kuma aiki da abin da yake daidai. Wannan zama na zaɓi mu ba junanmu shawarwari domin shirin watan Ramadan. Wannan shine kusan maudu'in da za mu yi magana a kai, muqtarahatun qabla Ramadan. Kamar kimtsi da shiri da tanaji da ya kamata a ce ka yi ma kanka gabanin watan Ramadan ya shiga. Domin dukkan wani abu mai muhimmanci za ka ga cewa ana masa shiri da tanaji gabanin lokacinsa ya zo. Saboda wannan abun a amfana da shi irin amfanin da ya dace da shi. To alal haƙiƙa watan Ramadan falala ce mai girma, alkhairi ne mai yawan gaske, wadda a muhadarorin da suka gabata malamai sun ja hankalinmu, sun faɗakar da mu, sun kawo mana nassosa daban-daban da ke nuna falala da alkhairan da watan Ramadana yake ciki. Da haka ba za mu tsaya komawa irin waɗannan nassosi mu sake dawo da su bayan an faɗe su a baya ba. Kuma wani abu ne wanda malamai a wurare daban-daban suna jan hankalinmu a kai. To yanzu tun da mun gamsu, mun natsu, Da cewa lallai watan Ramadan wata ne wanda yake mai alkhairin gaske. To wasu matakai ya kamata mu bi, wasu shirye-shirye ya kamata a ce mun yi domin tunkaran wannan wata ɗin, sannan wasu ayyuka ya kamata mu gabatar a ciki. Su ne shawarwarin da za mu ba da da kuma haskakawa a wannan lokaci ɗin, da fatan Allah ya datar da mu hanya madaidaiciya. Za mu kasa shawarwarin gida uku. Kashi na farko shawarwari ne ga junanmu. Kowane ɗaiɗaikunmu ya kamata a ce ya dubi wannan a karan kansa, ya yi ƙoƙarin yin abin da zai iya ƙarƙashin waɗannan shawarwari da za a ba da. Kashi na biyu kuma ya shafi gida ne, ma'ana kai da iyalanka, mata da 'ya'ya, ya ya kamata ku shirya ma watan Ramadan? Idan watan ya shigo, me da me ya kamata a ce kun yi, me da menene ya kamata a ce kuma kun nesanta? Wannan shine kashi na biyu na shawarwarin da za a ba da. Sai kashi na uku kuma wuraren ibada, masallatai. Su ma akwai shirye-shirye da ya kamata a ce kowace masallaci ta yi domin ainihin ƙarfafa ma 'yan uwa da suke halartar wannan guri domin gabatar da ibada da kuma gabatar da ayyuka domin samun alkhairan da ke watan Ramadan. Wannan ma za mu baiwa juna shawara, masallatai ga irin shirye-shiryen da ya kamata a ce an yi domin tunkarar wannan wata da kuma fa'idanta da alkhairin da ke cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Kowanne za mu yi ƙoƙarin tsintan abin da ya sawwaka mu ba da waɗannan shawarwari ɗin. Allah mai girma da buwa ya datar da mu hanya madaidaici. Kashi na farko, shawarwari ga junanmu. Ku yi haƙuri, ba za ku dinga jin larabci a ciki ba saboda shawara ce kawai muka ce za mu ba da. Ka san wani yakan so an ce za a yi muhazara ya ta jin ayoyi, hadisai ko da sauransu. Da saboda haka a yi haƙuri. Kashi na farko, shawarwari ga junanmu. A matsayina na ni da kai, me ya kamata mu tanada wanda ba wanda zai ma wani sai mu? Kamar wannan shawara, ba wanda zai ma kaina sai ni. Ni in na yi ba zai maka amfani ba, kai ma in ka yi ba zai ma amfani ba. Sai kowa ya yi ma kansa, shi ne zai zamto cewa ya amfana da shi. Shawara na farko, ikhlasul amal lillahi ta'ala. Shine sanya ikhlasi, sanya tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin aiki domin Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu tunkari watan Ramadana da shi. Kada ka bari shaiɗan ya zamar da kai, ya ƙoƙarin samun wani rabo a cikin aikin da za ka gabatar a watan Ramadana. Duk abin da za ka yi na alkhairi, to kai iyakan ƙoƙarinka, kar ka bari riya ya shiga ciki. Ala lillahi dinul khalis ko? Allah yana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dhalika dinul Qayyim. Da sauran ayoyi da suka yi magana akan ikhlasi da nassosan hadisai wadda malamai sun sha jan hankalinmu a kansa. Wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata ka shiga Ramadana da shi a tare da kai. Cewa wata ne mai alkhairai kuma ayyukan da za ka yi a ciki za a ninninka maka lada. To kar ka bari shaiɗan ya maka ƙofar rago, ya yi ƙoƙarin raba ka da wani sashi na aikin alkhairi ta hanyar sanya maka ƙarancin ikhlasi da kuma sanya riya a cikin aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Sai shawara ta biyu, istish'ar ni'matallahi alaina. Kowa ya rinka jin cewa samun kai a kusa da Ramadana ni'ima ne cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya nufe ka da ka kawo yanzu kana jin ƙanshin watan Ramadana, saura kwanaki ƙalilan a shiga watan Ramadan. To hakika Allah Maɗaukakin sarki ya maka baiwa.
Wannan babban ni'ima ce. Wasu da dama ba su samu wannan ni'iman ba. Ina jin ko a nan unguwan yau an yi jana'izan wani bawan Allah. Haka ne? Jiya an yi na wata baiwa Allah. Haka abin yake tafiya. To kai har yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya baka tazaran kwanaki. Da saboda haka wannan ke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka wani ni'ima na ka kusanci watan Ramadan. Da saboda haka sai ka rinka jin cewa ka samu rayuwa, ka samu ci gaba da gudanar da rayuwanka har ka kawo wannan lokaci, har ka shiga watan Ramadan. To haƙiƙa Allah ya maka baiwa kuma ya yi maka ni'ima wadda yake mai girma, wadda ya kamata ka yi ƙoƙarin cewa ainihin ka yi shiri da kuma kimtsi da tanaji domin tinkarar watan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Sai shawara ta gaba. Tahayyatul mushaf. Malam ya ce ka shirya Ƙur'anin da za ka yi amfani da shi a watan Ramadan. Wani sai ya ga kama a, to ai duk kowace wata ana karatun Alƙur'ani, amma ai na Ramadana na musamman. Da haka ya kamata ka duba ka gani, wai ya za ka yi ne ka cimma manufar da ka sa a gaba a watan Ramadan. Shi yasa wani ƙila sai ya buƙaci Ƙur'anai iri biyu ko iri uku. Daga ciki ƙila akwai wanda zai rinƙa sa su a aljihu yana tafiya da su. Da an samu wani minti 30 nan ko awa ɗaya, kai ko minti 10 ne ma, zai fito da Ƙur'anin da ke aljihun shi ya buɗe. Zai iya biya shafi biyu ko shafi uku kafin a kai ga abin da ake so gare shi. Domin da yawa ba sa la'akari da wannan. Wani sai ga misali zai shiga mota ne kawai ya zauna daga nan har Kaduna ko har Kano, zai minti 30, minti 40, awa ɗaya a wannan mota ɗin. Kuma yana zaune ne baya komi, ba shi ne direba ba. Kun ga mai hikima a nan wurin zai ciro me? Zai ciro Ƙur'aninsa. Sai ya buɗe ya kama karantawa. Sai ya ɗiba wasu ayoyi masu yawa cikin minti 40. In Allah ya so ya yarda za ga ka samu wani kaso mai tsoka na ayoyin Alƙur'ani mai girma wadda za ka amfana da shi. Kaga shine ma'anan ka tanaji mushafin Ƙur'ani da za ka yi amfani da shi. Kaga a irin wannan wurin ba zai yiwu ka ɗauko Ƙur'ani wanda yake babba ka buɗe shi a cikin mota, ƙila ba kai kaɗai ba ne, ƙila ba kai da motan haya ne ko wani abu makamancin wannan. To kaga ana buƙatan wannan. Sannan kai tunanin idan ka je masallaci da wani mushafi za ka yi amfani. Idan ka lura akwai ma'abota karatu Alƙur'ani a masallaci, za ka ga kamar sukan ware mushafinsu nasu na musamman. Tare da cewa ba sun rubuta suna ne kuma sun hana kowa ya taɓa ba. A'a, amma sabo da sun zo za su nemi wannan mushafin su ɗauka su yi amfani da shi. Haka nan a gida, shi ma akwai mushafin da za ka rinƙa amfani da shi. To kowa ya shirya wannan. Ya zama duk inda ka samu kanka, tunda watan Ramadan watan Alƙur'ani ne, to ya zama akwai Ƙur'anin da kake amfani da shi a ko da yaushe. Wannan zai taimake ka ka cimma abin da kake so. Wadda za mu yi ishara a nan gaba shine idan kana son ka rinƙa haɗa izifofa kaza a kowace yini, to ga yadda ya kamata ka yi. In kana so ka rinƙa cimma ainihin shafuka kaza a kowace yini, shi ma ga iri yadda ya kamata ka yi a wannan shiri ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana taimako. Malam ya ce al-istima' ila tafsir. Yana daga cikin abin da ya kamata mu yi shiri da kimtsi da tanajinsa shine shirye-shiryen sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma. Sai ka zauna ka shirya barnamij, ka shirya tsari. Da asuba wani tafsiri za ka saurara, da hantsi wani tafsiri za ka saurara, da rana wani tafsiri za ka ji, da la'asar wani tafsiri za ka ji, bayan sallan isha'i shi ma wani tafsirai za ka saurara. Sai ka zauna sai ka tace tafsiran da za ka saurara. Da yawa wani lokaci sai ga mutum a watan Ramadana sai ce ai tafsirai sun yawa a gidan rediyo, tun daga ƙarfe kaza har ƙarfe kaza tafsirai ake yi. Amma kuma duk yawan tafsiran nan shi bai amfana da ko ɗaya ba. Tun daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe Bai taɓa rage tafsiri ƙwara ɗaya ko biyu ko uku daga cikin waɗanda ake sawa yana bi yana amfana da karatun da ke ciki ba. Kun ga ga ni'ima ta zo masa, amma kuma me? Bai amfana da shi ba. To ya kamata a ce kai ma kanka tsari, kai ka san hidimominka, kai ka san lokacin da za ka aiki, kai ka san lokacin da za ka tafi wani hidimomi naka na yau da kullum. To wasu awoyi za ka ware, waɗannan kawai awoyi ne na sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma. Sawa tafsirai ne wanda ake yi a cikin unguwanni da kuma waɗanda ake sanya su a kafofin yaɗa labarai mabambanta, daga ciki gidajen rediyo wanda su suka fi sauƙin samu a hannun al'umma, gidajen talabijin wanda su ma suna kusa da al'umma, a wayoyinmu na hannu. Za ka samu cewa ga groups nan da yawa ana kawo tafsirai na malamai daban-daban daga nesan duniya. Banda tafsirin da ake yi za ka iya saurara a lokacin da ake gabatarwa. Ana gabatarwa kana saurara. Har kana da damar ma da za ka iya aika tambaya. Idan Allah ya yi maka gamdakatar a iya amsa maka wannan tambayan naka a wannan lokacin. Kana nan amma mai gabatarwan yana wani gari nesa. Duk waɗannan alkhairai ne da suke tare da mu, amma da yawa sai ka ga ba ma cin more irin wannan alkhairi. Sai ga in Ramadana ya zo, har yanzu wuraren fira da sauran makamantan wannan ba mu kulle su ba. Ballantana mu amfana da irin wannan alkhairin da ke tare da watan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu ƙoƙarin shiryawa domin tinkarar Ramadan shine addu'o'i. Wani sai mamaki a ce ka shirya ma addu'a, ai shi yana ganin kawai in addu'a ta zo kawai yi zai yi. A'a. Na farko ka tuna cewa watan alkhairi kake, sannan kuma watan da ake karɓan addu'o'i. Sannan ka zauna kai ma kanka lissafi wasu lokuta ne a watan Ramadan ya kamata ka ci amfaninsu. Ya zam ka dinga gabatar da addu'o'i a ciki. Kaga nan za ka zauna ka lissafa lokutan da aka fi karɓan addu'a, su ya kamata ka amfana da su. A gurgujen da za mu lissafo su, misali lokutan kiran sallah ko? Nabi ya faɗa tsakanin kiran sallah da tada iƙama addu'a ba a mai da ita. To kaga a nan za ka yi ma kanka shiri. Za ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi a kira sallah kana masallaci. Wannan shine tsarin da ya kamata ka yi ma kanka don gabatar da addu'a. Masallacin nan ana kiran sallah ƙarfe 1, ana gabatar da sallah 1:10. Kai sai ka sa ma kanka cewa za ka shigo masallacin nan 1 saura minti 10. Alkhairan da ke ciki na farko, in ka zo za ka samu ka yi sallah ko? Wace sallah? Tahiyatul masjid ko? Za ka yi gaisuwar masallaci. Wannan minti 5, 7 kafin liman ya zo, kafin ladan ya zo, ka buɗe Ƙur'aninka, za ka iya yin shafi ɗaya. Kun ga alkhairi ne. Ladan zai zo yana kiran sallah kana amsawa. Wanda ƙila inda kana gida ko wani wuri ba za ka samu wannan alkhairin ba. Yana gamawa ka yi addu'o'in da ake yi bayan kiran sallah. Ka yi salati ga Annabi, Allahumma rabba hadhihi da'wa ko har zuwa ƙarshe. Ka biyo baya da addu'an da kake son ka gabatar. Sannan kana gamawa sai ka tashi kuma ka gabatar da nafila gabanin sallan azahar raka'a huɗu. Yanzu duk wannan alkhairan ka kwashe su saboda ka shirya musu. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Sannan liman ya zo ya same ka irin wannan yanayi. A gabatar da sallan azahar, ana idawa ka zauna ka yi azkar ɗinka, ka yi addu'o'i, sannan ka tashi ka yi nafilfili na bayan sallan azahar. Sannan in ka gama ka buɗe Ƙur'aninka ka sake samun shafi biyu ko shafi uku, sannan ka yunƙura ka je domin yin wani hidima. Jama'a, ina ga kaman aka kiyaye wannan ai za a samu alkhairi mai yawan gaske. Saboda haka wannan yana cikin shawarar da ya kamata kowannen mu ya ba kansa. Ka yi haka da azahar, ka yi haka da la'asar. Magriba ka yi ƙoƙari kana cikin masallaci kafin lokaci.
Saboda kaga bayan la'asar lokaci ne na karɓan addu'a. Ka dinga aika sakonninka, ka dinga faɗin bukatunka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ku kalla, malamai suka ce saboda muhimmancin addu'a aka ratsa shi a tsakanin ayoyin watan Ramadan. Ko? Dan ka ɗauko daga ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, aka ce shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai aka ce wa idza sa'alaka ibadi anni. Ana gamawa sai aka ce kuma uhilla lakum lailatas siyam. Kun ga gaban shi da bayan shi duka ne maganan azumi, shi aka sa shi a tsakiya. Suka ce saboda muhimmanci da tasirin da addu'a yake da shi a cikin watan Ramadan, shi yasa aka sa mishi. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari ya zamto cewa ba wai kawai ka ji an ce ana karɓan addu'a ko addu'a na da muhimmanci ba. Wani shiri ka yi domin cin moriyan watan Ramadan da kuma addu'o'in da za ka yi a irin wannan lokaci? Allah ya datar da mu hanya madaidaiciya. Sai abu na gaba daga cikin abin da ya kamata ka yi masa shiri shine nafilfili, wanda yana da matuƙar muhimmanci mu yawaita gabatar da nafilfili a watan Ramadan. Malamai suna ba mu shawarar cewa mu yi ƙoƙari a cikin yini da dare mu yi raka'a 50. Kaga malam ya kaɗa kai yana ganin kamar ba zai yiwu ba. Kuma shi ya fi sauƙi ba. Daga ɓullowar alfijir zuwa wani alfijir za ka yi raka'a 50 baka ma san ka yi ba. Cikin sauƙi. Amma in ka tsara ma kanka, in baka tsara ba, ba za ka yi ba. Za ka yi raka'a biyu kafin alfijir idan an kira sallah, raka'atul fajr, haka ne? Sai ka zo ka yi sallah raka'a biyu na salatu subh. Ka samu raka'a nawa? Huɗu ko? Shikenan, za ka zo ka yi walha. In ka zauna a masallaci kafin fitowar rana, za ka yi raka'a biyu. In ka haɗa sun zama nawa? An samu shida. Kaga tafiya ya fara nisa. Za ka zo ka samu walhanka, za ka iya yin raka'a huɗu a walha. Salatu duha, salatul awwabin ko? In ka samu nan ka ɗan jefa raka'a huɗu, nawa? 10 ya samu. Ka zo kafin azahar za ka gabatar da raka'a huɗu na filfili. An samu nawa? 14. Ka gabatar da sallan azahar raka'a huɗu. An samu nawa? 18. Bayan azahar ka gabatar da raka'a huɗu shi ma. 22. Kun ga tafiya ya fara nisa. Rabin yini ka kai rabin 50. Kila kun fahimci wannan. Yanzu akwai wahala a cikin gabatar da waɗannan raka'o'i? Wannan in mun shirya za mu yi. Ka zo gabanin sallar la'asar, shi ma ka gabatar da raka'a huɗu. Rahimallahu imra'an ko? Annabi ya ce Allah ya ji kan mutumin da salla arba'an qabla al-asr. Ya gabatar da nafila raka'a huɗu gabanin me? Sallar la'asar. Ka zo ka gabatar da nafilan ka raka'a huɗu gabanin la'asar. Ka samu nawa? Can kana 22, yanzu an samu huɗu. 26 ya samu. Ka zo ka gabatar da sallar la'asar raka'a huɗu. Kaga kirgan na ɓacewa ne.
30.
Kun ga 30 ya haɗu. An zo la'asar 30 ya haɗu. Bayan la'asar ba a nafila. Haka ne? Sai sallar magriba ka zo gabatar da raka'anka uku. Ya zama 33. Haka ne? Bayan magriba ana yin nafila raka'a biyu. Kaddara ma a cire, kila baka sami yin shi ba, saboda za ka je ka ɗan sha kunu a ci daɗi a dawo, ko ba haka ba? To a cire wannan, kada ce ai wannan zai takura mu. To bari mu cire shi. Gabanin sallar isha'i za ka gabatar da nafila raka'a biyu. In ka haɗa ya zama 35. Sai ka zo ka gabatar da sallar isha'i raka'a huɗu. 39. Bayan sallar isha'i sai a yi salatu tarawih. Raka'a nawa ake yi? 11. Aka ɗauko 11 aka sama 39. Raka'a 50 ya samu ya jama'a. Kila mun fahimci wannan. Cikin sauƙi ba wani takura. Wannan ya kamata a ce ka yi ƙoƙari daga 1 ga watan Ramadan zuwa ƙarshen Ramadan duk ka kiyaye wannan. Wallahi za ka tara alkhairai masu yawan gaske.
Amma sai kana da determination, sai kana da shiri da isti'dadi. Kana ji kana lissafi, duk abin da kake yi kana lissafi. Kana ganin lokaci yayi za ka yanke ka tafi. In ba haka ba sai ga lokaci bai kai maka ba. Wannan yana cikin abin da ya kamata mu yi shiri da tanajinsa gabanin watan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko. Sai abu na ƙarshe da zan kawo a nan shine batun sadaka. Kowa ya shiri, ya kimtsi, ya tanaji na abin da zai bayar na sadaka. Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske. Domin babu idda za ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci ayyukan alkhairai ba tare da ya ambaci sadaka a ciki ba, saboda muhimmancin da yake da shi da kuma tasirin da yake da shi a cikin al'umma. Domin wani yana da buƙata zuwa gare shi, shi yasa kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa a wurare daban-daban cewa a ba da sadaka kuma a taimaka. Kuma batun sadaka sai aka shigo da kowa da kowa. Shi yasa bai masa iyaka ta ƙasa ba, kamar yadda ma bai masa iyaka ta sama ba. Mawadaci ba ce ga iyakan abin da zai bayar kada ya wuce haka ba. Talaka kuma ba a ce in ba ka da kaza kar ka ba da sadaka ba. A kowa sai aka bar shi ya yi ba da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata shi da shi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a wannan rayuwa tamu, musamman a yanayin da ake ciki. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Akwai sauran abubuwa wannan gaba, amma za mu tsallake saboda sauran gaɓoɓin su ma mu ɗan yi ishara zuwa gare su. Sai gaba na biyu shine gidajenmu. Wani shiri ya kamata mu yi ma gida idan watan Ramadana ya tunkaro? Da yawa muna samun wani rauni da kullewan tunani. Duk lokacin da aka ce watan Ramadana ya zo, sai ga mutum in ya kalli gidan shi kawai sai ya dinga bashi tsoro. Saboda ya kalli wani ɓangare guda ne, bai kalli sauran ɓangarorin ba. Me ya kalla shine me zai tanada na buɗe baki, me zai tanada na sahur, sannan me zai tanada na kayan da za a sa idan Ramadana ya ƙare ranar Idi, me za a ci lokacin sallah. Shi abin da zai shagaltar da tunaninsa da lissafinsa kenan. To sai ya sa ma kamar ya fara jan haushin gidan da mutanen gida. Amma idan ka san cewa akwai abubuwa da ya kamata ku yi a matsayinku na 'yan gida guda da kuke dunƙule wuri guda, wadda zai taimake ku matuƙa da gaske a watan Ramadan, to wancan ba zai shagaltar da tunaninka ba. Na farko shine tanada ma duk wani wanda ke gida mushafin Alƙur'ani. Duk yaron da ya kai zai iya zama ya buɗe Alƙur'ani ya saurara, to ka tanada mishi mushafinsa, ya zamto yana da shi. Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske. Domin da zarar an ce za a zauna karatu, ya san zai je ya ɗauko Ƙur'aninsa, to wannan zai sa shi jin daɗi da nishaɗi. Ba zai yiwu kana tunanin a'a ƙila ku masu hankali ko manya a gidan ku biyu ne ko ku uku. Kuna can kuna karatu, yara suna can suna dambe-dambe suna wasa, za su rinƙa raba muku me hankali. Amma idan ka tattaro kowa da kowa su zo a zauna, kowa ya buɗe mushafinsa yana sauraron karatu, ko da ba shi yake yi ba amma ga mushafinsa a hannunsa, yana jin cewa wannan nashi ne kuma an ba shi ne saboda watan Ramadan. Wannan yana da wani tasiri da zai zauna da shi a cikin zuciyarsa. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka kowane yaro a cikin gida ka tabbatar ka neman masa mushafinsa ka bashi, ya san cewa lokaci ne kuma wata ne na Alƙur'ani mai girma wanda ya kamata ya kusanci ainihin Alƙur'ani ya kuma yi ƙoƙarin karanta abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sawwaƙa masa. Sannan ku rinƙa karatu. Sannan in za ku yi karatun kada ku rinjaye wani ɓangare ku bar wani ɓangare. Kamar yadda na ce, idan gidan manya da ƙanana ne, kar ka rinjaye ga manya kawai. Ƙila akwai waɗanda suka haɗa Alƙur'ani, ƙila akwai wanda suka yi nisa, su ne za ka fi jin daɗin karatu da su. A'a, hatta ƙananan yaran Wanda suke yin surorin ƙasa-ƙasa, to ka ringa zama da su kana biyawa, su buɗe kana biya musu waɗannan surorin. Suna jin tasirin Ƙur'ani a tare da su, suna jin cewa sun shigo watan Alƙur'ani mai girma. To wannan yana da matuƙar muhimmanci da ya kamata mu yi a cikin gidajenmu. Saboda haka ya kamata alal aƙalli ka ware awa guda wannan na mutanen gidanka ne. Abin da kake buƙata shine zama da su a dunƙule gaba ɗaya a matsayinku na gida ɗaya. Za ku zauna ku karanta ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma ya zamto cewa kowa ya ba da nashi gudunmawa wurin wannan karatu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana taimako. Sai abu na gaba, tanadar wurin sallah. Galibi ana da wuraren sallah amma na ɗaiɗaiku ne. Misali, wancan matan tana da wurin sallanta a cikin ɗakinta, shi ma mai gida yana da wurin sallan shi a cikin ɗaki. Haka ne? To sai a ware wani wuri a cikin gida, wannan wuri ne na gabatar da salloli. Saboda za a tarbiyyantar da yara yawaita nafilfili a watan Ramadan. Don haka idan lokacin sallah ya ƙarato, ita matar da ke gidan za ta tattaro mutanen gidan gaba ɗaya. Ta ce yanzu azahar ya kusa, kowa ya zo ya alwala, kowa ya taho a yi sallah. A shimfiɗa wannan babban tabarma ko babban dadduma, ya zam kowa ya zo wurin, a nan ne zai gabatar da sallansa. Yara da za su iya tafiya masallaci za su tafi masallaci. Sauran mata da ke gidan da waɗanda su ba za su masallaci ba, sai zama ta tattara su wuri guda za su yi sallah. Wannan yakan sa musu nishaɗi da jin daɗi akan cewa suna watan Ramadan. Sannan kuma zai zama hanya na tarbiyyan yanda ake yin sallah, domin sun haɗu da manya a lokacin da ake gabatar da sallah. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da yaro ƙarami yake saurin koyon sallah. Ka lura da kyau ka gani, duk masallacin da suke kula da yara a wurin sallah, za ga yaran da ke masallacin sun fi iya sallah. Amma duk masallacin da za a ainihin watsar da yara ba a damu da su ba, wannan yaro ya zo ya damben shi a can gefen wance abin da yake so, wancan ana yi cikin yi ya fita, ba wanda ya damu da a kula da yaran nan, a tabbatar da cewa tunda sun baro gida sun zo masallaci, mu da muke masallaci ya kamata mu tarbiyyance su akan sallah. To za ga in dai mun kula da wannan, za ga yaran sun iya sallah. To haka abin yake a cikin gida. Duk wasu kurakurai da ake samu na sallah, idan ka tanaji wurin sallah a cikin gidanka, mutanen gidanka sun haɗu gaba ɗaya za su yi sallah, to yara za su koyi sallah cikin sauƙi, kuma za a ga tasirin shi a tare da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana taimako. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mu tanada a cikin gidajenmu. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu tanada shine wurin yin buɗe baki. Ya kamata a ce gida akwai wurin da ake yin buɗe baki a dunƙule. Bai kamata a ce za a yi buɗe baki kai ka shiga ɗakinka kana cin abin da kake so, waɗancan su kuma sun koma gefe suna cin su ma abin da ya sawwaka da sauran makamantan wannan ba. Ka zaunar da gidan gaba ɗaya akan ma'ida guda ɗaya, akan me zan kira shi da Hausa? Akan teburi ko me za mu ce mishi? Akan shimfiɗa, yauwa, akan shimfiɗa guda ɗaya duka kowa da kowa ya zo ya zauna, da wanda ya azumi da wanda bai azumi ba, duka a tare a wurin a zauna. Tarbiyyar da za a samu na farko, dunƙulewan gida a wuri guda. Na biyu shine za ka koya ma yara yadda ake cin abinci. In za ku ci ku yi bismillah, in za a ci ga abin da ake fara ci da sauran makamantan wannan. Saboda in ka tarbiyyantar da yara duk za su iya waɗannan. Amma idan ka sake su sai su je su ci abin da bai kamata ba, ko su ci wannan yayi yawa, su zo ka ga wannan ba ana yin shi ba yadda ya kamata ba, duk abubuwa su hargitse. Sannan in kuna zaune tare da su ba za ka ga suna ɓarnan abinci ba. Wannan ya zubar da shi da yawa, wance ya zubar da shi da yawa, a'a. Saboda suna lura da yadda kuke yi, suna ɗaukan tarbiyya daga wannan. Saboda haka zama da yara a wannan teburi ko kuma a wannan shimfiɗa na buɗe baki yana da tasiri mai yawan gaske a wurin tarbiyyan waɗannan yara da kuma dunƙulewan gida wuri guda. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata.
Sannan an zauna a koyar da yara me ya kamata a fara ci, sannan wanne, sannan wanne. Wannan yana da alaƙa da malaman lafiya da sauran makamantan wannan. Domin akwai abubuwan da ya kamata su ya kamata a fara ci, ko shi ya kamata a fara sha, sannan sai wannan ya biyo baya, sannan sai wannan, sannan sai wannan. Gwargwadon halin da mutum yake da shi da kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata shi da shi. Wannan yana cikin abin da ya kamata a ce gidajenmu suna yi a duk lokacin da za a yi buɗe baki. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Sannan abu na gaba shine ka yi ƙoƙari gwargwadon hali ya zamto cewa ka kyautata ma iyalanka a watan Ramadan. Duk abin da ka san za ka kawo iyalai su ji daɗi kuma kana da halin shi, to ka yi ƙoƙari ka yi. Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske, domin za ka sa musu farin ciki kuma za ka sa musu nishaɗi da jin daɗi. Ba za su rinka damuwa idan watan Ramadana ya zo ba. Za su rinka murna da ƙosawa watan Ramadan ya zo, saboda za su samu wasu alkhairai ƙila ɗoriya akan abin da suka saba samu a cikin wannan gida. To wannan yana da tasiri wurin tarbiyyar zukatanmu da kuma tarbiyyarmu a cikin gidaje idan watan Ramadana ya zo. Allah ya datar da mu. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu yi a watan Ramadan shine tsara yadda ya kamata a rinka aiki. Yadda ya kamata kowa ya kawo nashi gudunmuwan wurin aikace-aikacen da za a gabatar a gida. Kar ku bar mutum ɗaya ko biyu da aiki kawai, sai ga aikin ya mata yawa. Ta kamo nan, ta kamo can, ta kamo nan, ta kamo can. Wata kawai tana zaune, wata tana kwance. To daga nan ne wasu za ga bari su samu dama su je su yi kallo, bari su yi kaza, bari su yi kaza. Amma idan aka raba aikin gaba ɗaya, duk wanda ke gidan a bashi aiki. A ce kai ga abin da za ka yi, wancan ga abin da zai yi, wancan ga abin da zai yi. Sai ga cewa wannan ya sa kowa cikin nishaɗi. Wani za ka ba shi shimfiɗa ne kawai. Shi aikin shi ya buɗe shimfiɗa, ya kakkaɓe, ya gyara, yi wannan, yi wannan. Shi aikin shi kenan. Shi kuma wannan shi zai kawo kayayyakin da za a yi amfani da su. Zai ɗauko kofuna, ya ɗauraye su, ya zo ya kikkife su, ya gyara su, yi wannan, yi wannan. Kowa yana aikin da ya kamata. Mata, wancan an ce ke za ki ɓare magi, wancan an ce ke za ki yanka kaza. Kowa an ba shi aiki daidai da matsayin shi da kuma girman shi da kuma abin da zai iya. To wannan sai ya sa aikin ya yi sauri, a gama shi cikin nishaɗi, sannan kuma kowa da kowa ya zamto cewa ya samu wannan lada na abin da ake gabatarwa na buɗe baki a wannan gida. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu tsara a cikin gidajenmu shine darussa, musamman akan hukunce-hukunce da ya shafi Ramadan da kuma sauran ibadoji. Lokaci ne wanda ya kamata a ce kana gabatar ma iyalanka da darussa. Da lokacin da kuka haɗu, an ci abinci an gama, za a samu minti 10 da za a yi magana akan wani abu, wani gaba cikin gaɓoɓin watan Ramadan. Kila za a yi magana akan sahur, wata rana a yi magana akan buɗe baki, wata rana a yi magana akan sallan tarawihi, wata rana a yi ta ɗauko irin waɗannan maudu'an ana tattauna ma yara a cikin gida da kuma mutanen gida. Wannan zai musu amfani kuma zai yi musu tasiri mai yawan gaske. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu yi ƙoƙarin tanada a watan Ramadan shine tsara yadda ya kamata mu yi ziyara. Yana da matuƙar muhimmanci. ‘Yan uwanka da abokan arziki, yaya ya kamata a ce ka ziyarce su? Wasu lokuta ne ya kamata ka ziyarce su tare da wasu daga cikin iyalanka, ko da ba duka ba? Wannan shi ma yana cikin abin da ya kamata mu yi domin shiri da kimtsi da tanaji a watan Ramadana. Da haka jadawalin da za ka tsara, timetable ɗin da za ka fitar, sai ka yi ƙoƙari ka tsara daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za mu je ziyara, za mu je gida kaza, za mu je gida kaza, za mu je gida kaza. Yara sun san waɗannan gidajen suna kai ziyara, sai ga cewa gidajen ba sa mantawa da shi a cikin zuciyarsu. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mu yi ƙoƙarin aiwatarwa a gidajenmu a dunkule idan muna da iko da kuma halin yin haka ɗin. Allah ya mana taimako. Sannan lokaci ne da ya kamata a ce Mun sa yaranmu yawaita hadda na ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi. Yana da kyau ka rinka ba 'ya'yanka gaban da za su haddace a kullum. Wannan zai yi musu tasiri kuma zai yi musu amfani, saboda alkhairin da ke cikin watan, sai ga an samu hadda mai yawan gaske a wannan lokaci ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Sai abu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa saboda yanayin lokaci. Na agogon baya yi ko? Eh? Ƙarfe nawa? 8. To, a gurguje sai masallatai. Ya ya kamata a ce an shirya masallatai? Kuma menene daurin da masallatai ya kamata su yi domin ganin cewa ainihin sun taimaka ma al'umma wurin amfana da kuma cin moriyan alkhairan da ke watan Ramadan? Abu na farko, ya kamata a ce an kula da sallan tarawihi, salatu tarawih. Ya kamata a ce kowace masallaci kar a gajiya wurin gabatar da sallan tarawihi. Liman ko kuma wanda zai wakilta ya zamto cewa yana gabatar da sallan tarawihi a kullum har zuwa ƙarshen watan Ramadan. Idan za a samu daman gabatar da tahajjudi, to shi ma yana da kyau. Wannan alkhairi ne mai yawan gaske. Allah ya datar da mu. Sai abu na biyu, tanadan kayayyakin da mutane za su buƙata a watan Ramadan da kuma kula da su. Abubuwan da za a buƙata a watan Ramadan daga ciki shine shimfiɗun da ake sallah, ya kamata a ce an gyara su, in suna da wani buƙatan gyara ko wani abu a yi musu. Yasa za ga wasu sai watan Ramadan ya ƙarato sai su ga cewa bari su canza shimfiɗa ko su ƙara yawansu ko wani abu makamancin wannan. Wannan yana da kyau ƙwarai ƙwarai da gaske. Hakanan kayayyakin sauti, ya zamto cewa an tanaji kayayyakin sauti na isar da kiran sallah, isar da karatuttuka da sauran makamantan wannan wanda za a gabatar a watan Ramadan. Shi ma yana da tasiri ƙwarai ƙwarai da gaske wanda ya kamata ya zama masallatai sun yi ƙoƙarin tanadarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana taimako. Sannan har wa yau daga cikin abin da ya kamata a kula da shi shine ruwa da kuma bayika. Saboda wasu da yawa za su ƙara tsawon awoyin da suke samu a cikin masallaci fiye da lokacin da ba Ramadan. Domin a watan Ramadan za ka iya samun mutumin da in ya shigo masallaci da azahar, to sai an kira sallar magriba sannan zai koma gida. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka wannan tsawon lokacin da zai ɗauka a masallaci zai buƙaci ruwa, ƙila na jaddada alola ko kuma wani abu makamancin wannan, ko zai tsarki. To saboda haka ya kamata a ce an tanaji isasshen ruwa a kowane masallaci. Sannan kuma bayika an tanaje su, inda ake da su a gyara su, a tsaftace su, ya zama wuri ne wanda duk wanda ya shiga ba zai samu wani damuwa ko ƙunci ba. Shi yasa za ga wuraren da suka ba masallaci muhimmanci, idan Ramadana ya kawo jiki, to matasa sukan ba kansu wannan aiki. A lokacin za ga za su bi su wanke kafet ɗin masallaci, su mopping ɗin shi, su share duk wani dattin da ke cikin masallaci, su bi bayukan masallaci gaba ɗaya su tsaftace su, su gyara su. Sannan kuma su mai da shi wani aiki na lokaci bayan lokaci. Kila duk bayan kwana 3 ko kwana 4 za su gabatar da irin wannan aikin a cikin masallaci. Sai ya zama tun daga Ramadana har zuwa ƙarshensa masallaci ba za ka same shi da wani ƙazanta ko datti ko wani abin da zai ainihin dami al'umman da ke zaune a wannan masallacin. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi shine ƙara yawaitan masahif na Alƙur'ani mai girma a masallatai. Ya kamata a ce idan masallacin nan ana da ƙur'anai guda 20 ne, to in Ramadana ya zo sai a ƙaro kaman 20, ya zama guda 40, ya zama isasshe. Wani ba zai zo ɗauka a ce ya ƙare ba. Ya kamata a ce Ana da yawaitansu da kuma wadatansu a cikin al'umma, ta yadda al'umma za su yi ta amfani da su wurin karatu da kuma ainihin nazari a cikinsa. Sannan daga cikin abin da ya kamata a ce mun tsara a masallatanmu shine darussa na Ramadan. Kowace masallaci ta duba ta ga yaushe ya kamata ce ta gabatar da darasi. Wani masallacin zai gabatar da darasinsa da asuba, wani da azahar, wani da hantsi, wani da la'asar, wani bayan sallar isha'i. Duk waɗannan lokuta ne na gabatar da karatuttuka a masallatai. Ya kamata a ce ana gabatar da irin wannan. Sannan kuma ƙari a kai, wanda da yawa na ga a nan ba mu cika ba su muhimmanci ba, shine ta'alim. Ya kamata a ce muna shirya ta'alim a watan Ramadan. Shi ta'alim ɗin da akan shirya, ana shirya shi da siga biyu. Imma bayan salloli, misali bayan sallan azahar, sai imam ya miƙe ko wani malami a masallacin sai ya miƙe, sai ba da haske akan wani maudu'i cikin maudu'ai na watan Ramadan. Minti 5. Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske. Ko kuma a ware awa 1 ƙila a duk mako a wannan masallacin za a yi zama don karantar da al'umma wani maudu'i cikin maudu'ai da ya shafi Ramadana ko kuma ya shafi wani nau'in daban. Shi ma wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ce masallatai suna ƙoƙarin shiryawa. Allah ya mana taimako. Sannan akwai ƙoƙarin tattara taimako. Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske. Ya kamata a ce masallatai sun ƙara shiri da tanaji wurin ganin yadda za a rinka tara taimako a watan Ramadan, domin yawaita kwaɗaitar da mutane cewa su ba da taimako. An zo sallar azahar an faɗa, an zo la'asar an faɗa, an zo magriba an faɗa, an zo sallar isha'i an faɗa, da asuba ma an gaya wa mutane jama'a ku ba da taimako fi sabilillah. Wannan zai sa a yawaita ba da sadaka. Ka taimaki mutane, wani zai bayar da azahar da la'asar ma zai ƙara badawa. Saboda haka yawaita ƙoƙarin tattara taimako zai ba al'umma dama wurin gabatar da ainihin sadakokinsu da kuma gabatar da duk wani ƙurban da za su yi ga Allah Subhanahu wa ta'ala a wannan wata na Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Sannan yana da kyau har wa yau masallatai su rinka shirya ɗan musabaka ƙanana haka, musamman ga mahalarta. Masallatai su tanaji littattafai a matsayin kyauta, wadda idan an gabatar da irin wannan musabaka ana iya ba da wannan kyauta. Ko kuma a kowace rana idan an gabatar da karatu, to ana iya gabatar da tambaya. Bayan masu sauraron karatu sun gabatar da tambayoyinsu, sai shi ma mai jagoran karatun, limamin masallacin, sai ya jefa tambaya. Idan ya jefa tambaya, duk wanda ya amsa ga kyautan shi a ƙasa, sai a ɗauka a bashi. Wasu masallatan za ga suna rabawa gida biyu ko uku. Akan ware kyautan yara, wanda wannan yakan sa yara su taru a masallacin, su ji karatun, sannan an gama za a yi tambaya, sai a ce wannan tambayan yara ne. Sai a ce wa zai tashi ya karanta Fatiha? Shi kenan tambaya. Sai su miƙe. Sai a ce to kai karanta, kai ma karanta, kai ma karanta. To an gama kowa sai a bashi kyauta cikinsu. Kuma za a ga kyautansu kyauta ne mai sauƙi wanda ya kamata a tanada. To sai ga ya sa musu farin ciki da jin daɗi. Wata rana idan an zo sai a ce wa zai karanta mana hadisi iri kaza, sai a kawo musu hadisi guda ɗaya. Idan ba a samu wanda ya iya ba, to a nan take sai liman ya karanta musu sau biyu ko sau uku suna amsawa. Sai a ce kowa ya je ya iya, gobe wanda ya biya za a ba shi kyauta. Za ka ga yadda ake rige-rigen haddan hadisin a lokaci. Wannan yana cikin musabaka da ya kamata a ce ana shiryawa a masallatai idan watan Ramadana ya kawo jiki. Sannan akan yi na sauran jama'a kuma, sai liman ya jefa tambaya ko mai ba da tafsiri sai ya jefa tambaya, wanda ya amsa sai a bashi nashi kyauta. Sannan akan yi na ɗalibai, ɗaliban ilimi su kuma. Saboda in aka ce za a haɗe su gaba ɗaya, to wasu za su rinjayi wasu.
To sai a ware nasu, sai liman ya ce wa zai mana irabi na uhilla lakum lailatas siyam. Yau. Kaga su daidai su kenan. Yau. Kuma su da ake yi da su ai sun san kansu. Saboda haka ku ne irabin ku kenan. Yau. Da haka kuma ga naku kyautar. Ba a samu yi ba to gobe kowa ya je ya shirya. Za a yi irabin wannan aya. To kun ga irin wannan yakan nishaɗantar kuma yakan sa ainihin al'umma halarta da kuma kusantowa zuwa ga ainihin alkhairai masu yawan gaske. Ina ga saboda yanayin lokaci kamar mu tsaya a nan ko malam, abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka kuskure muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Ga kuma malamai nan a tare da mu, mun san insha Allah duk abinda aka ji na tuntuɓe za a ainihin haskaka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, mun ji nasihohi da shawarwari masu tsada. Yanzu da muka fita alwala, tattauna da muka yi da dokta kenan. Wato wasu gwalagwalai ne a wajena na kimtse-kimtse da shirye-shirye wanda ya kamata mu yi a yanzu don mu yi implementing nasu, mu aikata su a cikin watan azumi tun daga ranar 1 ga wata har zuwa ƙarshe. Kuma alhamdulillah, wannan shawarwari da nasihohi da sanyawa a kan hanya da malam ya yi, babu nau'in mutumin da ba a taɓo ba. Masu iyali ga su nan, in ma kai gwauro ne ga shi nan, mawadaci ga nashi, matsakaicin wadata ga nashi, ma ba ka da ƙarfan fana ga naka. Malam, Allah ya ji kan tsofaffi, Allah ya ƙara basira. Ina fatar wannan nasiha ya shiga cikin kunnuwarmu a dukkan matakan nan guda uku da malam ya ambata. A matakin wato mutum a gidansa, a matakin a karan kansa, a matakin a masallatai. Malam ya tike da maganar masallatai wanda ya kawo su shine a ƙarshe. Kaga abu ne wanda yake da alaƙa ba da liman ba, ko da yake liman zai jagoranta, amma abu ne wanda yake ga musamman su mala'ul ladina amanu na masallaci. Abin da nake nufi, idan kun lura, matsalar yana da alaƙa da kuɗi. Tunda komai ƙanƙantar abin da za a ba da na kyaututtuka ɗin nan, kila sa kuɗi za a yi a saya. Ba zai zama ma limamin mu adalci ba. Mu ba mu sai mashi littafi ya yi nazari ba. Mu ba mu ɗauki nauyin karatun iyalan shi ba. Mu ba mu sa mashi ido akan tarbiyyar 'ya'yan shi ba. Ya zo ya ba mu karatu kuma ya fito da kuɗi ya ba da. Musamman ma limaman in dai ba irin su dakta ba. Hannu baka hannu ƙwarya ake, ko ba haka ba? Saboda haka, wadata mun ji. Kuma wani abu mai ban sha'awa da malam ya ambata wajen matsalar dukiyar. Wato mu tashi daga matakin Allah ya baku, Allah ya baku, a menene? Allah ya baku mu samu. A'a, kullum mai fatan muna cikin Allah ya ba mu mu ba da. Kullum mu rinƙa roƙon Allah ya ba mu ne mu ba da, ba Allah ya kawo bai ba mu ba. Ina fata mun gane wannan. Kuma ɗan ƙanƙanin abin da kake da shi, za ka yi abin da za ka yi. Abin da Allah ta'ala ke nema a wajenka, don wa ka yi? Allah ji kan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Yana da wata magana da yake cewa ƙanƙantan aiki ko yawan shi baya damun shi. Abin da ya fi damun shi ya gane dan waye. Kuma wannan ya domin shi ya karɓa. In dai ya yi dan Allah kuma Allah ya karɓa, ai shi kenan an ci riba. Saboda haka ƴan uwa, kuma kun ji lissafin da malam ya mana na nafilfilu a taƙaice, yanda a ce aƙalla a rana za ka sallaci raka'a 50 sau 29. Nawa kenan?
Za ka yi wa Allah sujjada sau 100.
Kaga kullum za ka yi wa Allah sujada sau 100.
Ga bawan Allah ya zo yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni as'aluka murafaqataka fil janna. Ina roƙonka ya za a yi mu zauna ga na ga ka a gidan aljanna. Menene annabi ya bashi amsa? Ya ce ka taimake ni da yawan sujada domin Allah. Ka taimake ni a karan kanka da yawan sujada domin Allah. A ce ka yi sujada sau 100 a rana. Adaci, ni dai karatun nan ya shige ni. Ban san ba ko ku. Allah ta'ala ya karɓa, Allah ya sanya wannan cikin mizanin kyawawan ayyuka. A taƙaice wannan shi ne ƙarshen wannan muhadara kamar yadda muka ji. Duk da mun yi ma malam afke ko ta 'yan zamani mun mashi shigan sauri. To da yake wato ɗalibin ilimi a koda yaushe dama yakan kasance cikin kimtsi. Abin nan ina ga Allama Al-Usaimin ko a cikin Hilya ko dai cikin littafansa na taɓa karanta yadda yake magana yadda ake so yake ɗalibul ilm wato inda mufaja'a. Ɗalibin ilimi lokacin da aka yi masa afke ya kamata yi, sai ya kama matakai abubuwa guda uku. Na ɗaya ya ce nemi taimakon Allah. Sannan na biyu sai ya kalli wani maudu'i wanda kila ya yi mumarasansa ya yi ko kuma ya kalli wani maudu'i wanda yake zai gamsar ya yi. To kaga alhamdulillah, shi yasa kamar yadda malai ya ambata a farkon karatun, ni ban ambaci maudu'i ba dan na san abin da ya faru. Ko ba haka ba ne? Shi ma kuma da yake fagensa ne sai ya ce to shi kuma ya san abin da ya dace. Sai kuma abin da ya dace kuma ya dace da kowa. Muna fatan malam Allah ya amsa. Kuma shi malam da bai da lafiya Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ya kara mana lafiya. Gobe idan Allah ta'ala ya kai mu, muna masallacin Masjidin Sunna ƙofar gidan Tudun Wada, wanda za mu saurari karatu daga bakin Dr. Jamilu Zarewa insha Allah. Amma kafin na goben za mu je masallacin Malam Yahaya ɗin, can masallacin Babi Modoki da la'asar, wanda za a gabatar wa 'yan uwa mata. Muna fatar a turo su, wanda Malam Shu'aibu Salihu Almadani zai gabatar musu da nasu nasiha ɗin, da fatan Allah ta'ala ya amsa mana. Ina ganin sai a kira sallah sannan sai mu karkare ko? Takwas. Allah ya ba da iko. Kai kuma za ka yi sau nawa? Sau tara. Ka ji ba? Wancan ma ya ce zai 10 ne shi. Sai Allah shi karɓa. Kuna dai bibiyan karatu duka, kuna jin nasihohin ko? Allah ta'ala ya amsa mana. A 'yan uwa musulmi, waɗannan karatuttuka duka da ake yi ana taskace su kuma ana tsara su. Kun ga ga wani musiba da ya shigo cikin al'ummar mu, shine na wannan wayoyin da kuma kafafen sadarwar nan. An ci mu da yaƙi da Arewa 24, wanda aka ƙirƙire shi musamman don a yi faɗa da addininmu da kuma kyawawan ɗabi'unmu da al'adunmu. Har wani lokaci za ka ga akwai izgilanci izgilanci wanda ake wa addini da sunan wai kuma ana tallata addini. Saboda haka 'yan uwa, mu yi taka tsantsan da irin waɗannan kafafen sadarwa, ruguza tarbiyya suke. A madadinsu, wannan cibiya mai albarka ta yi ƙoƙarin samar da wasu tashoshi wanda za ka iya kallo a wayarka na waɗannan karatuttuka da sauran karatuttukan malaman sunna duka. Akwai Akram 24 TV. In kai searching a YouTube naka, in ka buɗe YouTube naka kai searching, insha Allah za ka samu. Akwai Garkuwa Hausa TV, shi ma 24 ne. Sannan muna shirin Ramadana, akwai Ramadan 24 Production, wanda insha Allah karatuttukan da ake yi musamman malamanmu na wannan yankin, tafsiran duk da za a yi, insha Allah za a ranka ɗaukan su kuma za a ranka yaɗa su. In ma mun samu yadda muke so, za a ranka yin su ne live in an samu yadda ake so. Saboda haka muna fatan 'yan uwa waɗannan Kafafe da muka ambata, muna fatan za a bibiya. Sannan mukan yi amfani da wannan damar don mu sanar da buƙace-buƙace na waɗannan shirye-shiryen. Abubuwa ne wanda suke wato suna buƙatar kuɗi. Alal aƙalla ban lissafin a data kawai a wannan watan na Ramadana muna neman datan da za mu kashe mai kuɗi ₦30,000. Don siyan data irin wannan haka ba zai yiwu ba, ko ba haka ne? Sai an shirya wanda da waɗannan datan ne za a ɗauki karatun, za a yi browsing, za a yi kaza, za a yi kaza. Sannan akwai sauran kayayyaki na ɗaukan karatun kamar waɗannan abin da kuke kallo a gabana. Inda so samu ne, akwai na microphone na musamman wanda idan aka jona shi zai cire iska, ya gyara murya, ya gyara karatu. Wanda mun fara amfani da shi amma sai ya samu matsala, wato ya lalace, sai muna ɗaukan karatun haka. Saboda haka muna fatan duk wanda Allah ta'ala ba iko, muna da abubuwan da muke buƙata a rubuce. Duk wanda Allah ta'ala ba iko a taimaka, Allah ta'ala taimake mu. A daga ƙarshe zan kira shi liman Dakta, duk inda muka je liman yake kulle mana ya sa albarka kuma ya rufe mana taro, sai kuma idan Allah ta'ala ya kai mu gobe ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.